Shin aka kafin sallar idi ta isa, ko dole sai dai a yi ta bayan sallah? Al'imamu Abu Hanifa yana ganin cewa ana yin kamar khutba, amma in aka yi ta, ana yin ta bayan sallah, amma in aka yi ta kamun sallah ta yi kuma ta isar. Sauran a'imma kasu al'imamu Malik wa Shafi wa Ahmad suna ganin cewa sallah, wannan sallar Juma'a, kuma sallar Juma'a ba a ƙiyasan sallah ta idi ga sallar Juma'a. In ba dan nassi ba, da in aka yi aiki da abin da shi ya so ya yi din a matsayin almaslaha almursala, da sai a ce zai yiwu, saboda abin da ake nufi da wa'azi da khutuba don mutane su amfana. To in ya zama da rayuwar mutane ta koma ba su sauraron wa'azin, wacewa za su yi. To kenan sai a nemi lokacin da suke nan, lokacin da za su iya su amfana da wa'azin. Wannan maslaha mursala tana iya nuna haka. To amma wasu malaman sun kalli khutuba a matsayin wata ibada ce ta daban wanda ake bauta ma Allah da ita. Wasu kuma sai suka kalle ta a matsayin nasiha ce wadda ake nuna ma mutane abu wanda yake daidai su aikata da wanda yake mummuna su bar shi. A nan lokacin da ya faɗa ma Marwan ibn al-Hakam wannan magana, sai ce abin da ka sani ɗin nan ya riga ya wuce. Su Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne ke yin khutuba bayan an ƙara idi, kuma mutane su tsaya su saurara, amma mu ba wanda ke sauraron mu. A wata riwayan ya maida mashi cewa abin da kai baka san abin da ke nan ba, ya ce abin da na sani ɗin nan ya fi abin da ban sani ba. A nan muna ji Marwan ibn al-Hakam shugaba ne a Madina. Wa ya turo shi? Muawiya radiyallahu anhu. Shi ya turo shi ya zamo shugaban mutanen Madina. Amma ga Abu Sa'idin al-Khudri, ga wannan mutumin. Lokacin da wannan mutum ya mashi nasiha, Abu Sa'idin al-Khudri ya ce wannan dai ya biya haƙƙin da ke kan shi na umarni da abin da yake mai kyau da hana abu wanda yake mummuna, kinan ya biya. Wannan matsala tana zuwa a nan wajen nasiha ta ga shugabanni. Shugabanni ana samun wasu mutanen kirki, wasu sun gabata, wasu suna zuwa, wanda duniya ta masu shaida ta nagarta. To wani lokaci su ba ma'asumai ba ne, suna iya su yi laifi, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ma mutane shugaba wanda yake ba mutumin kirki ba, ya yi ta zo masu da ababe wanda suke na lalaci, ko ya yi ta zo masu da ababe wanda suke za su sa su cikin wahala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata ire-iren waɗannan. Wasu in suka zo sallah ma suke jinkirtar da ita daga barin lokacinta. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, akwai lokacin da zai yi sallah ta Juma'a ya kusa kai la'asar yana khutba. Ɗaya daga cikin tabi'ai sai dai ya rinka sallah yana nuni ishara daga zaunanan yake yin azuhur nashi, sai dai a ga kanshi yana dukawa Wanda suke zanne su gane wannan babban malamin sallah ce yake, saboda in yayi magana za a fidda wuyan shi. To haka akwai ababe wanda suke ta faruwa a wannan lokaci. Nasiha, abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna in za a yi masu nasiha shine a yi masu nasiha a sirrance. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi, wanda yake nufin yama shugaba nasiha, to ya mashi nasiha sirran la alaniyatan, ya yi mashi nasiha a sirrance ba a fili ba, saboda ba shugaba ba wanda duniya ke kaɗa mashi. Kai da kanka wani lokaci in ya zama na mutum wanda ba samanka yake ba, ya zama da ya zo ya faɗa maka wani abu wanda ka yi kasan gaskiya ne, amma sai ya zama da ya faɗe shi a cikin mutane, ba kasau ba wannan kira ke samun karɓuwa. Saboda yadda kai baka nemi ka yi mai nasiha a sirrance ba, saboda wani lokaci kana son a nuna ka isa ko ba ka da tsoro ko kai ba ka jin tsoron kowa, shi ma wannan ba dan Allah kai ba. Haka shi ma in ka mashi zai ji cewa baka isa ba, wane ne kai, kai ɗin banza, shi ma sai a tunzuro girman kanshi. To don haka hatta al'imamu Shafi'i ya ce in ka tashi keɓanta ta da nasiha, to ka guji yi mani nasiha a cikin jama'a, don yi mani nasiha a cikin jama'a kamar zargi na kake, ba zan yarda in karɓe shi ba. Wannan shine abin da shari'a ta zo da shi, fitowa a zazzagi shugabanni a kan mimbari ko a rinka gaya masu maganganu a kan mimbari bai daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi masu biyayya, a cikin Sahih Muslim zai zo, ko da sun karɓi kuɗinka, ko da sun bigi bayanka. Wannan ba ana tabbatar da su akan zalunci ba ne, a'a, a shari'a ta Musulunci akwai abin da ake ce ma aunawa, auna ababe a gani menene gyaran da ke cikinsu, menene ɓannar da ke cikinsu, menene gyara da ke ciki, menene ɓanna da ke ciki. In aka zo ga gyara ana so, ga ɓanna, me ake tunkara? Kauce maɓannan nan ko aje neman gyaran nan? Wannan wata matsala ce wajen ɓangaren maqasid na shari'a, ma'alatil umur. Shin za mu je neman gyara ne duk bala'in da zai zo ya zo, ko kuma a'a, in akwai barna wannan neman gyaran sai mu dakatar da shi? A nan ne ƙa'ida ta zo, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kare barna, cutarwa, shi ake shigar da shi gaba akan jawo amfani. In ya zamana za ka faɗi gaskiya, sai ya zamana faɗan gaskiyan nan zai jawo wani mugun abu daban. A ga shugaba yana wani mugun abu, yana abin da ya ga dama, yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai a ce a umarne shi da abu wanda yake kaza a jaharatan, ko kuma a tashi a yaƙe shi. To in kau aka tashi wajen yaƙin nan nashi, Allah kaɗai ya san rayukan da za su zubewa wajen Kamun a kai gare shi, yana yiwuwa ma ba za a kai gare shi ba. Ku dibi wannan Bashar al-Assad, shugaba na Siri, kadiba bala'in da ya magarin nan, kuma yanzu ya fice ya bar garin. Al'umma wanda suka wace a cikin duniya, duk gashashen Larabawa, za ka zo katar da mace ta Siri ga ta bakin masallaci, kai da kanka da ka kalle ta ka san ba cikin wahala take ba, amma ta tsirkike da ita da mijinta sun zo ga su bakin masallaci suna bara. Yasa aka dammara garin tadmiran, wanda ba mai son a ce yanzu ya tafi Siri, ko da ya je yiwu kallo ne. A yanzu aka ce galaba a kan shi, shikenan suka samu su wanda aka bar magarin ba yanzu kaka za su da shi. To don haka ba ana nufin mutanen kirki ba ne su shugabannin dukkansu. Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Amma in aka tashi za a yaƙe su ko a cire su akan daga wannan kujera, abin da zai faru shine za a tarda barna wadda ta fi abin da suke a ciki. Zama da suke kan wannan kujera, su ci kuɗi, su sa mutane cikin halin kakanikai, a bar su da addu'a ta Annabi wanda ya ce duk wanda ya jibinci lamari na al'ummata, fashaqqa alaihim fashquq alaihim, in ya tsananta masu, Allah kai maka tsananta mashi. Zai cuci al'umma, ya kwashi kuɗin, ya yi abin da ya ga dama, ya sa mutane cikin halin kakanikayi, amma in ya je zai yi bacci sai ya sha magani. To ina sa'ada take? Ina jin daɗi? To don haka dai da shari'a ta yi umarni da cewa in za a masu nasiha a masu asirrance, ba wai don an yarda da abin da suke ba ne, a'a, saboda wani lokaci in ka zage su, in kai mai da'awa ne, in ba don waɗannan namu yanzu suna da haƙuri ba ko za su iya yin shiru a wasu wuraren, lokacin da za ka yi zagin, in gidan TV kake, kamun ka fito daga wannan gidan TV an kewaye shi da iko. In cikin gidanka kake ma, kai ka ce labari na gaibi ake kai masu, za su iya gano daidai inda kake yaɗa wannan maganar taka. Wallahi in aka tashi wani lokaci akwai manya-manyan malamai, in aka tashi aka sa malamin kaso, duk amfana da al'umma suke da shi, shi kenan ta dakata. In aka tashi da shi da 'yan gidansu da wanda suka shafe shi, haka duka za a je a ɗaure su, su shiga cikin bala'i. To ire-iren waɗannan ababe su kansu, ko da ya tsaya gare ka kai matsayin muka na malami kenan, za ka gane cewa bai kamata ka tinkari waɗannan bayan Allah ba. To in abuwa aka zo za aka ce za a cire shi da ƙarfi, to abin da zai haifar na ɓarna ba ɗan kaɗan ba ne. Don haka a nan ga sahabi ya yi umarni kai tsaye. A nan sai malamai suka ce in ya zamana yi mashi umarni da abin da yake mai kyau kai tsaye da hana shi abin da ba shi ba ne, akwai maslaha a ciki. Kamar yanzu wannan mutum wanda ya tashi ya ce mashi ai khutba ana yin ta ne bayan an ƙara sallah, kaga wannan akwai yin gaugawa na kamun a aikata abu, bari mu hana shi. Ɗaya kenan. Sannan kuma akwai maslahan yana yiwuwa ya saurare shi, kuma muna jin cikin maganganun shi ba zagi, ba cin mutunci, ba wani abu. Kurum dai ya ce sallah ana yin ta ne kamun khutba kawai. Abu Sa'id al-Khudri ya ce to wannan ya aje abin da ke kan shi. Kaga wannan ma yana nuna maka salon yadda za ka yi ma ire-iren wannan mutane magana. To don haka in yi zama da akwai maslaha wajen bayyana masu, to ire-iren wannan nassi na Abu Sa'id al-Khudri yana nuna haka.
Amma mutane su fahimci bambanci tsakanin ci mashi mutunci da kuma yi mashi nasiha. Yi mashi nasiha shine ka nuna mashi Allah, ka nuna mashi abin da shari'a ta yi umarni da shi, wannan shine nasiha. Ci mashi mutunci shine ka zage shi ko ka faɗa mashi magana ko abin da ya kama da haka. Wannan ko arne ba a ce ka ci mashi mutunci ba ka zage shi, kai mai kira zuwa ga Allah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce, amma hadha faqad qada ma alayhi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji ma'aikin Allah yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga mummunan abu daga cikin ku to ya canza wannan abin da hannun shi. Inda kake iya sa hannu kenan, ‘ya'yanka kana iya canza abu wanda yake ba mai kyau ba da hannu gare su. Shugaba wanda yake da iko yana iya canza abu wanda yake ba mai kyau ba da hannu. Wanda bai sami ikon canza abu da hannun shi ba, fa in lam tastati fa bi lisanihi, to ya canza wannan abun da harshen shi. Abu kaza da abu kaza haramun ne, bai halitta ba. Fa in lam yastati, in bai iya yin haka ba, fa bi qalbihi, ya canza shi da zuciyar shi. Ta kaka ne zai canza abu da zuci? Canza abu in yana nan ka maido shi nan, bai da kyau ka maida shi mai kyau, bai da daɗi ka maida shi mai daɗi. Wannan shi ne canji. Da zuciyarka yaya za ka iya canza abin da yake gaya yana faruwa a nan? In baka yi da hannunka ba, baka yi da bakinka ba, zuciya bayan da za a yi ta iya canza wani abu wanda yake faruwa kana ganin shi. Sai dai abin da ake nufi a nan, ka ƙi shi da zuci, shi ne ake nufi da canzawa, ba wai za ka iya ka canza shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa dhalika adhaful iman, wannan shine mafi raunin imani. A wata riwaya, ba wani imani ƙasa da haka ko da nauyin komayya ne. Wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa a baya, yana magana akan al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, yin umarni da abu wanda yake mai kyau da hana abu wanda yake mummuna. Yana buƙatar fikhu, ba wai haka kara zuba ne kawai ba. Akwai wanda zai yi umarnin, akwai sifofi wanda ake buƙata gare shi. Akwai wanda za a yi mashi umarnin, akwai ladabin yi mashi umarnin. Akwai abin da za a yi umarni da shi, akwai wanda za a hana shi. Akwai kuma salo ta kakane za a yi umarni da wannan abu mai kyau, ta kakane za a hana wannan mummunan abu. Mutum wanda yake shi zai yi umarni da abu wanda yake mai kyau ya hana mummuna, yana da sifofi na daban. Farkon sifa, ya zama da ya sifantu da sanin cewa wannan abu wanda mummuna ne, yana da ilimi akan wannan abu. Ba mutum ya rinka faɗan abin da bai sani ba. Wani lokacin aka zo aka bincike shi akan wannan abu, sai ya zama da shi ne bai sani ba, ashe wannan abu shari'a ta yarda da shi ko kuma haka yake. Ya zama da ya san wannan abu mummuna ne, bai da kyau. Wani lokaci matsaloli ne zai zamo wannan ya ce i, wannan ya ce a'a, kowane kuma ya dogara da wani nassi wanda ya dogara da shi.
To ire-iren wannan ana ba mai ijtihadi dama ya yi aiki da abin da ijtihadin shi ya kai mashi cewa shi ne gaskiya, in ya zama da ba sa rai. Sannan wanda ke umarni da ababe wanda suke masu kyau ya hana mummuna, dole ya zamo shi kanshi ya sifantu da ɗabi'u wanda suke masu kyau. Ya zama da akwai haƙuri tare da shi, kan ya zama da yana da saurin fushi, ta da hankali. Mutum wanda yake yana da saurin fushi da saurin ta da hankali, to irin wannan bai iya jagoranta al'umma. Zai yi ta abubuwa wanda masu hankali daga nesa suna ganin wane da dai ba haka yi ba, wane bai kyautata ba. Kenan ya zama mutum yana da haƙuri, yana da tu'ada, bi a hankali, bai gaugawa cikin lamarin shi. Sannan ya zamana yana da salo na isar da wannan, ko da yake nan za mu zo da ɓangaren abin da ya shafi salo ɗin. Ya zama yana da ilimi kan wannan abu, yana da haƙuri, yana da kyaukyawan ɗabi'u. Matsala malamai suka ce to in ya zama na abin da ke umarni da shi, shi bai aikata shi fa, shin ya halitta ya yi ma mutane umarni da abu mai kyau ya hana su da abu wanda yake mummuna, ko da shi bai aikata kyaukyawan nan yana aikata mummunan? Na farko, abin da ake buƙata ga wanda yake umarni da kyaukyawa ya hana mummuna, ya zamo shi da kanshi yana aikata abin da ke umarni da shi, yana hana abin da yake hanawa, saboda wannan ne zai sa mutane su karɓi abin da yake faɗa masu. In ya zama da mutum zai yi wani abu, umarni da wani abu, shi kuma ya yi wani abu na daban, to mutane ba su cika yi ma ire-iren wannan biyayya ba akan abin da yake faɗa. Tun a da farkon abin da Fir'auna ya fara neman ya ɓata da'awa ta Annabi Musa da shi, cewa ya yi: "Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Yake son ya tuna mashi da wani abin da yake ganin laifi ne Annabi Musa ya yi. Ya ce ka aikata wannan aika-aika wadda ka aikata. Sai ya mai hukunci da cewa Annabi Musa kafiri ne. Kaga wannan ke nuna wanda ke da'awa akan wani abu ya aikata abin da yake da'awa akan shi. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Kakka hana wata ɗabi'a sannan kai ka zo ka aikata shi, aibi ne gare ka mai girma in ka aikata haka. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin munaffirat, ababe wanda suke kore mutane akan abin da kake kira zuwa gare shi, in ya zama da za ka saba mashi. Don haka annabin Allah Shu'aib yake cewa: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu." Ban san in saba maku, in umarne ku da wani abu, ni kuma in je in aikata wannan abu. Wannan dangane da abin da ya shafi wanda zai yi da'awa kenan, ya zamo yana da salo, taushin magana, kamar yadda suke cewa shi kamar da zaki akuya. Kaushin magana bayan da za a yi ya sa wanda yake ko da ba maƙiyinka ba ne ya saurare ka. Ba ka zagin mutum ka tsine mashi sannan kai tunanin cewa zai saurari abin da kake faɗa mashi, abadan. Don haka Allah madaukakin sarki da ya tashi aika Annabi Musa alaihi salam wajen Fir'auna, Fir'aunan nan fa ba wai laifi kaɗai ba, cewa ya shi ma ne Allah. Ya ce ana rabbukumul a'la. Ko da ma akwai wani Allah, to shi Fir'auna shine babba ga wannan Allah. Ba abin da Allah bai so kamar a aje mashi abokin tarayya. To.
To haka Fir'auna yi, ya ce shi shi ne Allah. Tare da haka Allah da ya tashi tura Annabi Musa zuwa gare shi, sai ya ce mashi, in ka je ma Fir'auna, Fir'auna ya wuce iyaka, innahu tagha, ya wuce iyaka, amma in zaka mai nasiha, faqula lahu qawlan layyinan, ka faɗa mashi magana wadda take mai taushi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, yana yiwuwa Fir'auna ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Allah shi ya san gaibi, ya san Fir'auna ba zai wa'aztu ba, amma wannan darasi ne ga dukkan mutumin da zai isar da da'awa ta Allah Maɗaukakin sarki, ya yi ƙoƙari ya san cewa ana buƙatar salo na magana wanda zai sa mutumin ya matsiya ya saurare ka. Malamai suka ce duk mutumin da za ka gani wanda yake yana cikin wani lalaci, duk lalacin da zai yi ba zai kai irin lalaci na Fir'auna ba. Har kai kuma in kira kake zuwa ga Allah, duk girman darajarka baka isa ka kai darajar Annabi Musa alaihi salam ba. Amma Allah da ya tashi aika Annabi Musa wajen Fir'auna wanda ya fi kowa kangara, sai ya ce mashi ka faɗa mashi magana mai taushi, tausasan magana, la'allahu ya tadhakkaru aw yakhsha, yana yiwuwa ya wa'aztu ko ya ji tsoron Allah. Wannan dangane da abin da ya shafi shi mutumin da zai yi kira zuwa ga Allah kenan. Abin da zai yi kira zuwa gare shi, menene shi wannan abu? In mummunan abu ne, shin in aka janye wannan abun me zai faru? Kyaukyawa ne zai zo ya maye wurin wannan abu wanda aka janye, ko kuma a'a, za a janye shi ne wani mummuna wanda ya fi shi zo ya maye wurin? Malamai suka ce umarni da aka yi na a canza mummunan abu, abin da ake buƙata kyaukyawa ya zo ya maye wurin shi. In kyaukyawa ya maye wurin shi, abin da Allah ke so kenan. In ya zama na wannan abu mummuna ne, mun yarda mummuna ne, amma in aka jaye shi, mummuna irin shi daidai zai zo ya maye wurin. Sai malamai suka ce, shin a jaye shi ko kawai a bar shi? Malamai suka ce a jaye shi, don aka jaye shi an samu lokaci wanda wannan mummunan bai wannan wurin, zaman wurin ba mummunan abu a wannan wurin, to an amfana da zaman shi ba mummuna. Sai na ƙarshe, in ya zamana za a jaye abu wanda yake mummuna, sai abin da ya fi shi muni sai ya zo ya mai wurin shi. Ku tashi za ku yaƙan shugaba a kashe miliyoyin mutane, me aka yi? Ka tashi za ka aikata wani abu wanda kake ganin gyara ne, sai ya jawo mugun abu gare ku ko ya jawo mugun abu ga al'ummarka. Menene amfanin tashi da wannan abu? Wannan in ya zama da zai kawo mummuna, malamai suka ce sai a bar shi. Wannan shi ne ake ce ma irtikabu akhafid dararaini wa ahwani sharraini. Shari'a tana auna abu, wannan abu yana da muni, eh yana da muni. Wannan yana da muni, eh yana da muni. Wane yafi muni? In ya zama da dole sai an tsaya akan abu mai muni din, sai a diba wanda ya fi sauƙin muni, sai a yi haƙuri da shi. Misali, balaraban ƙauye ne ya zo ya tar da masallaci na Annabi, kawai ya nemi wani gefe, kawai ya fara tsula fitsari, fitsari a masallaci. Sahabbai suka tashi suka ce yu yu, kai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tuzrimuhu, kakku yanke mashi fitsarin shi, kakku yanke mashi, ko kuma zaruhu, Ku bar shi. Diba fitsari a masallaci, ɓarnar shi ɓanna ce. Yanke mashi fitsari ɓarna ce. Da likitoci sun ce mutum ya fara fitsari bai ida ba a kace mashi, yana kawo rashin lafiyar wurin fitsarin. Wannan barna ta farko kenan. Sannan maimakon a bar shi wuri guda ya ƙara wannan fitsarin inda yake, a iya zuba ruwa kai tsaye ba tare da an wahala ba. Amma an aka bi shi da gudu zai yi gabas da yamma, gusur da arewa, duk sai ya yada fitsarin a cikin masallacin. Sai annabi ya zaɓi ya yi fitsarin wuri guda ba tare da an yanke mashi fitsarin ba, ya taɓa lafiyar shi, ko a firgita shi ya je ya watsa fitsarin wurare daban-daban. Wannan shi ne ake cewa irtikabu akhafi dararaini wa ahwani sharraini. Mutum ne zai zamo ya ga wani abu mummuna. Yanzu gumaka, tsine masu abu ne mai kyau. Barinsu ba a zage su ba, ba a nuna wulaƙanta su ba, abu ne wanda bai kamata ba, saboda mutane za su yi tsammanin ababen kirki ne su bauta masu. To amma wannan barinsu ɗin da a zagi gumakan su zagi Allah su masu gumakan, wane ya fi zamowa bala'i? Sai ƙur'ani ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmin. Kar ku zagi gumakansu, dan in suka tashi Allah za su zaga. Kaga mafi saukin cutarwa shine su zanna da gumakansu can su suka sani, lakum dinukum waliya din. Amma a jawo cewa a kaudar da wannan mummunan abu su zo su zagi Allah, to wannan ya fi muni. Don haka sai a yi haƙuri da wannan mummuna wanda yake ƙarami akan mummuna wanda yake babba. Munafukai aka ce a kashe ma annabi, me yasa ba mu kashe su? Annabi ya ce mutane za su rinka cewa annabi yana kashe abokan shi. La ya tahaddathu nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Sai ya bar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana abin da ya ga dama. Annabi bai kashe shi ba saboda ka aje a ɓata wannan da'awa tashi. Wannan duka darasi ne na irtikabu akhaffi dararaini wa ahwani sharraini. Kenan in abu wanda yake akwai mai muni kaɗan da mai muni mai yawa, to ana yin haƙuri da abin da yake mai muni kaɗan a bar abin da yake mai muni da yawa. Wannan dangane da abin da za a yi umarni da shi kenan. In ya zama na jaye shi ba zai jawo bala'in da ya fi shi girma ba. In ya zama na jaye shi zai jawo abin da ya fi shi girma, to shari'a tana nuna a bar shi yadda yake. Akwai babban malami Shekul Islam Ibn Taimiyya. Tatar waɗansu mutane ne wanda aka yi su a ƙarni wanda Ibn Taimiyya yake cikin shi, ƙarni na 8. Kashin mutane suka rinka yi. Akwai lokacin da wata ƙorama, wasu ruwa sai da suka kai suka yi ja da jini na al'umma saboda yanka mutane. Sai ga su suna shan giya. Ibn Taimiyya da wanda yake ɗalibin shi ne suka zo wucewa, sai ke magana akan cewa giyan nan ku bar ta, abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Ibn Taimiyya sai ya ce mashi bar su su sha. Ka ji a ce a ƙyale mutum ya sha giya, saboda wannan malami ne wanda ya san menene shari'a. Shan giya abu ne wanda yake bai da kyau, amma abu ne wanda ya shafi kiyaye hankalin ɗan adam. Amma kashe ɗan adam ɗin nan, in aka jera da kashe ɗan adam da hankalin shi da zai ɗan gushe wani ɗan lokaci, wani ya fi zamowa cutarwa? Sai Ibn Taimiyya ya ce musu a bar shi su sha giyan nan, don in sun sha giyan nan bacci za su yi.
Ko buguwa za su yi. Daman giya abin da ya sa aka hana shanta saboda tana sa adawa, ƙiyayya, kashe-kashe. In ya zama da su giyan in suka sha zai zamo ta sa su bacci ko ta kauda su, to su sha giyan shine yafi sauƙi akan su zamo sun samu lafiya suna garau su zo su rinka kashe musulmi. To duk cikin rayuwarka in ba ka aiki da wannan ƙa'ida, to wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Duk abin da za ka dibawa, diba ka gani in alkhairi ne, in akwai alkhairin da ya fi shi, zaɗa zuwa gare shi. Diba ka gani in sharri ne, in ka iya guje mashi, guje mashi. In ba ka iya guje mashi duka, waiwaya ka gani wanda ya fi sauƙi cikin sharrin guda biyu, sai ka yi amfani da mafi ƙaranci, sai ka tsere ma wanda yake babba ne. In kuma ya zamana nemo alkhairi ne da guje masharri, kun ji abin da muka faɗa baya, in aka jefo mutum da banana ko lemo, sai aka jefo shi ta nan da dutse, malamai suka ce kauce ma dutsen nan ya kamata ya fara yi, ba neman kame abin da aka jefo mace wanda zai ci. Dukkan wannan abu ne wanda ke nuna awaunawa, a auna abin da kenan. Kenan akwai mai kira din yana da sifofi nashi na daban, akwai abin da ake kira din dole a tabbatar da mummuna ne, bai da kyau, ko kuma wanda za a umarnin da shi a tabbatar da cewa lalle abu ne wanda yake ma'aruf ne. Ina ake gane abu yana da kyau? Shari'a ta zo da shi, Allah ko annabi ya yi umarni da shi, ya ce a yi shi. In ba haka ba, duk yadda mutum zai zo ya zayyana maka wani abu ya ce yana da kyau, amma in ka neme shi da dalili minal kitabi was sunna bai iya kawo maka shi, to wannan bata maka lokaci zai yi, zai sa kai ta kawo shirme cikin shari'a kuma da sunan shari'a din. Kenan shi abin da za a umarni kan shi ya zamo yana da kyau, ya zamo yana da kyau, an san yana da kyau. In hani ne za a yi, a san mummuna ne. Ta ina ake gane mai kyau da mummuna? Daga Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba ganin hankalinka ba, ba abin da hankalinka ya baka ba. Kenan sannan salo, mun yi bayani akan salo, dole sai an bi hanya ta kira din. Cima mutane mutunci bai zamowa hanya wanda za su saurare ka. Abu kuma yana yiwuwa mai kyau ne, amma in ka ɗauki salo mummuna sai ya zama da ka ɓata shi, mutane ba su saurare shi. Wani abu mummuna ne, amma sai a samu masu isar da shi suna da salo wanda yake mai kyau, sai su ta al'umma kuna ji kuna gani, saboda ko kun bar hanya ta ladabi. Su kuma mummuna ne, amma sun bi hanya ta bi a hankali, sai ya zama da sun tattaro jama'a tare da su, ko kuma ba abin da za ku kwasa sai tsinuwa. Abin da ke da kwai dai shine umarni da abu wanda yake mai kyau da hani da abu wanda yake mummuna, fanni ne wanda yake yana buƙatan sai an karanta shi karantawa ta daban. Malamai su ne ke yin umarni da abu wanda yake kyaukyawa, su yi hani da abu wanda yake mummuna, kuma malamai su ake saurara. Abin da ke nasiha yanzu ga ababe wanda suke suna faruwa yanzu a Niger da Najeriya, wanda duk rayuwarmu, tasowanmu, ba mu taɓa samun irin haka tsakanin Najeriya da Niger ba. Abu ne ya faru, shugaba ya dangana wani abu ga wani shugaba. Kenan abu ne tsakanin shugaba da shugaba. In aka tuhumi mutum da wani abu, yana da daman shari'a ta bashi ya kare kanshi ko ya bayyana abin da yake haƙiƙa. Mutanen Nijar bayan da za a yi su ƙi mutanen Najeriya, balle mutanen Najeriya su ƙi mutanen Nijar, abadan.
A tashi a tsine ma mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko daga can a tsine ma mutanen Nijar gaba ɗaya. Hakika mun taɓa magana akan haka a wannan wurin, cewa wannan abu ne wanda yake haram, bai halitta. To in ya zamana hakan ya faru, wani shugaba ya tuhumi wani shugaba da wani abu, abin da ke da kwai shine wannan tsakaninsu ne. To lokacin da aka samu wasu sun shigo, na'am, akwai wasu waɗanda suke ba su da tunani wanda suka tashi suna zagin 'yan Najeriya gaba ɗaya ko kuma zagin 'yan Nijar gaba ɗaya daga wancan ɓangaren. Wallahi wannan ba zai haifa mamu ɗa da ido ba, ba alkhairi ba ne abadan. Wanda ya yi abu shi ake yi mawa. Ba mu da matsala tsakaninmu da mutanen Najeriya abadan. In akwai wani wanda ya yi wani abu, to shugaba ne na Najeriya shi ya yi, shi yamma mutanen Nijar. Amma al'umma na Najeriya ba wanda ya ma wani. Su rinka sa bidiyo na malamai suna saurare, su rinka kwaikwayon abin da malamai ke faɗa. Wannan duka albarka ne na kira da malamai na Najeriya suke yi, wanda suka iya goye gayya da waɗanda suke 'yan filafilai ko kuma waɗanda suke 'yan mizance yawwa. Sai ka ga namiji ko mace suna kwaikwayon abin da malami ke faɗi, ko da dai malamin nan akwai wasanni cikin al'amarin shi, ko da malamin nan yana kawo wasu ƙissosi wanda ba su inganta ba. Kenan daga nan dai in ya gama ƙissoshin shi ko in ya gama bandariyar shi, Allah da annabi zai faɗa. Wannan fadla ce wadda take mai girma. Kuma mutane malamai, mutanen Nijar suna girmama malamai na Najeriya da mutane na Najeriya. Yaya muka samu kanmu yanzu? Akwai malamai wanda suke ana kadarta su. Lokacin da wannan abu ya faru, maimakon a bar shugaba ya yi magana shi ma kamar yadda shugaba ya yi magana, a nan ɓangaren Nijar wasu sun tashi sun yi zanga-zanga, sun yi zagi ga shi shugaban wanda ake tuhuma. Wasu wanda suke wawaye, wanda abin da suke yi bai halitta ba, suka tashi suka zagi 'yan Najeriya gaba ɗaya. Su ma wasu daga can su zagi 'yan Najeriya gaba ɗaya. Abin da ke dauri na malamai shine me? Sai su tashi su ce mu mutane a bari. Wannan shine wajibi ga malamai. Kowane sai ya yi nasiha, haka bai halitta ba, a bar wannan, a bar wannan. To wani lokaci sai muka samu wasu daga cikin malamai kuma za ka ga sun yi wasu ababe wanda furta su bai kamata a ce shi wannan malamin ne ya furta su ba. An gane? Yanzu babban malami zai zo ya ce matsalan in ɓangare kaza suna da wawaye, mu ma ai muna da wawaye. To mu ba mu magana akan wanda suke jahilai ne, a'a, muna kallon magana ta malami. To akramakallahu, in kuna da wawaye, abinda wawayen ɓangaren mu suka yi, kai mashi hukunci da haramci, Allah shiga fata malam, zaka umarni wawayen wajen ku su aikata wannan abin ne? In kai haka bai yi daidai ba. Ko kuma a'a, zai zamo ababen da wannan wawaye suka aikata, kana gudun a ce wawayen ku su ma su aikata haka. Mutumin da zai ce mu ma in wawaye ne muna da wawayen, magana shi tana ɗauka hakan. Ko dai ya zama yana shirye da ya turo wawayen shi aikata irin waɗannan ababe, ko kuma ya zama na a'a, yana ganin cewa kakkuyi don kan wawaye daga cikin musu masu aikata irin wannan. To kenan wancan na farko zai zamo Malamin in tunanin yake yayi haka nan bai kyautata ba, saboda abin da zai yi umarni da shi in dai munkar ne, to bai halitta yayi umarni da shi ba, ko da fi muqabalatil munkar ne. Yanzu wanda ya zagi 'yan Najeriya, har shi gafata malam ya zaga, ya zage ka malam, ta kaka kuma za ka sa shi ya zago mu? Kai baka ji ka gani ba, haƙƙin nan na zagi na kanka. Mu in ya zago mu, shi ma haƙƙi na nan a kan shi na ya zage mu. Bayan da za a yi malami ya yi umarni da cewa wawaye su je su yi abin da wawaye suka yi, su rama wauta da wauta. Wani malamin kuma sai ya ce shugaba kaza ya je ya ɓata alaƙar shi da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza. Shi ma wannan in muka kalle shi a ɓangare hanya ta ilimi, sai mu ga ba haka ya kamata malam ya ce ba. Saboda ni daga inda ya zama na ƙasa ce ta ɗaure ma ƙasa azzalima wadda daɗe ta zalunta mu, ta ɗaure mata gindi, ko ma mi ya faru a ƙasanmu sai ta ce a zo a kashe mu. Wani mutum sai ya jagoranci a zo a kashe mu. Allah shiga fata malam, ina so a musulunci ka bani fatwa, wanda ya ce a zo a kashe ka, menene sunan shi a musulunci? Maƙiyi. Ta kaka ne za a cewa ka yarda da wanda yake maƙiyinka ne? Ana fahimtar mu jama'a? Muna magana akan shi wanda ya yi abu, ba al'umma wanda yake jagoranta ba, wanda bayan da za a yi abu da yardarsu. A musulunci duk wanda yake maƙiyi ne, Allah cewa ya fahdharhum, humul aduwwu fahdharhum, su ne maƙiya, ka yi taka tsantsan da su. Don haka in Nijar ta ce ta kare kanta daga makiya nanan ko nanan ko na can, tana da haƙƙi a musulunci na ta kare kanta daga makiya. Sannan sai magana ta gaba wanda wasu malaman kuma suka faɗa cewa sun zo su suka kwantar da wuta ta fitina. Kwantar da wannan wuta ta fitina, na'am, ana gode ma malamai na Najeriya wanda suka zo suka yi hakan. To amma a kalli girmamawa wanda suka zo aka samu wannan, sai zamo daraja ne na hukuma ta Nijar wanda ta kalli ababe wanda malamai na Najeriya suka zo da shi, wanda ba ta saurari wanda suka yi su ba. Malamai sun zo sun yi abin da suka yi, amma ba zuwansu ya hana wannan yaƙi ba ko ya hana wannan al'amari ya faru. A'a, a siyasance masu kansu masu tunkara suna son su yaƙan, sun san cewa za su yaƙi cikin Afirka, za su yaƙi dauloli ne kamar guda uku. Wannan daulolin akwai masu maro masu baya a baya, wanda in an yaƙe su to wannan kuma su ma za su nemo agaji daga wani wurin, kamar yadda wasu za su nemo daga wani wurin. Dukkan nahiya sai dai ta lalace. To don haka kamata yi a girmama hukuma ta Nijar wadda ta nuna tana girmama ilimi na addini na musulunci wanda malaman nan suke ɗauke da shi, wanda ta ƙi sauraron waɗanda suka fi su daraja, suka fi su ƙarfi a hannu, ta saurari wanda suke ɗauke da ilimi na addini, wanda ba su mallaki komi ga hannunsu ba sai Allah ya ce, annabi ya ce. To amma sai ya zamana wasu daga cikin kuma sun ce a'a, ai mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. Wannan duka bai dace ga malamai ya zama na haka za su faɗa ba. Wuta in ta tashi sai a kwantar da ita, a bar jin irin waɗannan ababe. Wallahi in ka saurari ababen da ake ji tsakani da abin da ake faɗa ma 'yan Nijar da abin da ake faɗa ma 'yan Najeriya, sai ka ce lalle waɗanda suka shirya wannan abu sun kauci nasara. In niyya ce aka yi na a haɗa ko a rosa, to wasu sun ci nasara akan abin da suka tashi kan shi. Don haka mu al'umma na Nijar Abadan bayan da za a yi mu ƙi al'umma na Najeriya. Al'umma na Najeriya, ko wani abu ya haɗa mu da su, ba yadda za a yi su ƙi mutanen Nijar. To don haka in ɗaya daga cikin Najeriya ya taso ya nuna maku ƙiyayya, shine makiyi. In ɗaya daga cikin Nijar ya zo ya nuna maku ƙiyayya, shine makiyi. Amma a yi kuɗin goro, a zagi al'umma, ka sa ƙiyayya tsakaninka da wanda yake yana kusanka, tsakaninka da sirkinka, tsakaninka da wanda suke tare da shi, wannan shine maƙiyan musulunci suka nema. Don haka mu yi ƙoƙari mu ba mara kunya. Kuma malamai da su zai wa mutane saurarawa suke su ji mi malam wane ya ce. Don haka in haraka ta siyasa ne, malami sai yi ƙoƙari ya sa ma bakin shi lizzami. In ba haka ba, sai ya shiga cikin waɗanda za a shiga ana zagi, ya zudda ƙima shiga mutane, kuma ya zama na abun ba zai yi daɗi ba. Kuma jahilai saurare suke yi, in suka tashi abin da za su aikatawa sama da abin da ka masu ishara zuwa gare shi. Wannan ban son in sa kaina cikin ire-iren waɗannan ababe wanda suke na magana, amma ya kamata a kula da kyau. Anan za mu tsayawa saboda karewar lokaci, sai sati mai zuwa in Allah ya yi rai. Sama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin. In akwai tambaya, in Allah ya sa an sani sai a karba, in ba a sani ba sai a bada.